Biyu har bakwai, to da duk abin da ke cikinta komai ko menene, sabbah ya riga ya ma Allah tasbihi. Babu wanda baya tsarkake Ubangiji, babu wanda bai tsarkake Allah subhanahu wata'ala ba. Ya tsarkake Allah daga abin da bai cancanta a jingina ma Allah shi ba, na naƙasa ne ko na tawaya ne, a kowane irin janibi na Ubangiji ko a cikin siffofinsa babu na ƙasa, babu tawaya, haka a cikin ayyukansa, haka a cikin zatinsa. Kaga wannan an ce sabbah yayi. To dan kar ka ɗauka an riga an yi ne yanzu ba a yi, ko yanzu ba zamanin yi ba ne. Shi yasa a surorin gaba sai Allah ya ce yusabbihu lillahi.
Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi.
Yusabbihu.
Al-azizul hakim.
Abinda ke cikin sammai da abinda ke cikin ƙasai, yusabbihu, yana yin tasbihi, ba wai yayi ba, yana ci gaba da yi, kuma wannan ba zai kare ba har kiyama ta tashi. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu kamar yadda wata aya ta faɗa, tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin. Yace wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Lalle duk abin da ke cikin sammai da ƙasai, tusabbihu lahu, tana yin tasbihi lahu ga Allah. Ƙasai da sammai wa man fihinna, da duk abin da ke cikinta. Allah ce wa in min shay'in, babu ma wani abu da ka sani tun daga kan masu hankali da marasa hankali. Misali mutane, aljanu, mala'iku, ba su ba ne masu hankali? Shi yasa aka ce wa man fihinna. To ba wai iya su kadai ba ne, hatta da marasa hankali irin ƙwari da jimadata da tsuntsaye da dabbobi na tudu da na ruwa, kabɗinsu babu wani da ya rage illa yusabbihu bihamdihi, face yana yin tasbihi, yana tsarkake ubangijin shi daga jingina ma Allah na ƙasa, kuma sannan yana ci gaba da girmama Ubangiji da irin girma da ya dace da siffar shi. Walakin sai dai ku mutane, la tafqahuna tasbihahum, ba lalle ba ne ku fahimci tasbihin duwatsu ko tasbihin awaki ko tasbihin tumaki ko tasbihin kihi ko tasbihin tururuwa, saboda ba dole ba ne iliminka bai kai ba ka ji tasbihin shi ko ka gane tasbihin shi, domin daman ɗan adam ba komai ya sani ba. Amma mahaliccin ɗan adam ya sanar da kai suna yi, imani da suna yin kuma ya zama wajibi. Innahu, lalle shi al'amarin Ubangiji yadda yake, kana ya tabbata, haliman, mai juriya ne, gafuran, sannan mai yawan afuwa ne, mai yawan gafara ne. Wa huwa al'azizu, Allah shine al'azizu, mabuwayi. Kasancewa shi ya hi ƙarfin kowa, ya buwayi kowa. Alladhi shine qad khaba lahu kullu shay'in, koma menene yake zama kaskantacce a gaban Allah, kowaye shi. Babu wani halitta daga halittar Allah ko wani kowaye face kaskantacce ne a gaba ga Ubangiji Allah subhanahu wata'ala. A yanzu kaskantacce ne, a da kaskantacce ne, kuma gobe kiyama zai zo a kaskance na bawa. Haka Allah ya gaya mana a cikin ƙarshen suratul wannan Maryam, inda yake cewa takadu samawatu yatafattarna minhu.
Samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
In kullu man fi samawati, babu wanda ke cikin sammai da ƙasai, duk darajar mala'iku da yawansu, duk darajar annabawa da yawansu, illa atir rahamani abda. Su ɗin kenan mala'iku da annabawan da kuke ganin sun kai tudun mun tsira, sai sun zo ma Allah kowa shi kaɗai, kuma ya zo yana bawan Allah. An kira shi ne, ba shi ya ne ya zo ba, kiran shi aka yi, ko bai shirya ba zai zo. Ya zo gaban Allah ranar kiyama kuma a tsaida shi, ba zai ce ba me yasa aka tsaida ni, ba zai ce ba awa nawa zan yi, ba zai ce ba menene ya kamata a mini tambayoyi na in wuce. Zai tsaya a gaban Allah bawa sai yadda aka yi da shi. Laqad ahsahum wa addahum adda. Kuma Allah ya kiyaye halittunsa gaba ɗaya, ya kidaye su, ya san ko su nawa ne. Da haka babu wani face Allah ne mabuwayi akan shi, zai zamanto kaskantacce gaba ga Allah. Alhakim, sannan Ubangiji ma'abucin hikima ne, ko kuma ka ce ma'abucin hukunci ne. Daman kalmar alhakim yana zuwa alhukumu da alhikimatu, shine ma'anarta. Ko dai alhikimatu, duk abin da Allah ya yi idan ka bi shi ɗaya bayan ɗaya sai ka ga ƙwarewa da dacewa da daidai da azumin abu. Aka kuma Ubangiji, ko da abin baka ji daɗin shi ba, sai ka ga hikimar Allah ta bayyana. Babu wani abu da za a yi face akwai hikimar Allah, sai dai kai in baka santa ba. Sannan kuma Ubangiji a hukunce-hukuncen shi kuma akwai ƙwarewa, shi yasa maganganun Allah ba a iya gyaran su. In ma kace ka zo za ka yi gyaran su, ka ba kanka wahala, kuma ka ɗauko dalabar gammu, kuma za ta ci ma kai, za ta kashe ma kai, kuma za ka hallaka a banza. Haka ayyukan da Allah ba da umarnin a yi, za ga akwai ƙwarewa, ba za a ci gyaran su ba. Wata rana a ce wani ayyukan da an san da ba a yi su ba, babu wannan lokacin. Haka shari'ar Allah ta dace da kai da ni da ku da su, da na da da na yanzu da na gaba, za ta yi daidai da su. Duk wanda kaga shari'ar Allah ya ce shi da aka gwada ba ta yi daidai da shi ba, to ba shi ba ne ba ta yi ba daidai da shi, shi ne bai yi daidai da al'umma ba, ya fita daga ɗabi'a shi ta ɗan adam, ya zama ya ɗauko ɗabi'un dabbanci ya saka a cikin shi, to sai ga shari'a ba ta dace da shi ba, domin yanzu ya zama mahaukaci, ita kuma tana amfani ne da mai hankali. Amma mai hankali shari'ar musulunci ta dace da shi. Da haka ga Allah masa wato buwayayye ne kuma gwani ne. Lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai gaba ɗaya mallakarta da mallakar ƙasa da abin da ke cikinta, lahu na Allah ne. Ba Allah yana da mulki ba ne kawai, a'a, nashi ne shi kadai. Shine kawo fa'idar kawo lahu kafin samawati wal ard, dan ya tabbata shi kadai ne yake mallakar samai da ƙasai da abin da ke cikinsu. Kuma yuhuyi shine kaga yake raya wanda ka gani a raye. Babu mai rayuwa sai in Allah ya raya shi, kuma sanda Allah ya so ya rayu, kuma iya adadin da Allah ya so ya rayu, kuma zai mutu radda Allah ya so ya mutu, a daidai inda Allah ya so ya mutu, ko kun yarda ko ba ku yarda ba, ko shi ya yarda ko bai yarda ba. Wa yumit, kuma shine mai kashewa a san da ya so a ran. Shi ya sanya kar ka ba kanka wahala wajen cewa kaka za a yi tasarrafin duniya, ku je ku yi tsari, ku yi mutum, ku yi shawara, ku yi iya abin da Allah ya ba ku iko, ku bar sakarkaru su riƙa yin aikin da ba nasu ba, suna wahaltar da kansu. Ba za su iya ba, saboda shi duniya ta Allah ce, lahira ta Allah ce, kuma Allah bai ce ba ya ba da ta aro ga wani, mulki ne ya baka, riƙe, kuma da ya baka mulkin ma ba mallaka ba ce kake, mulki ne kake, ba komai ba ne naka ba. Shugaban Amurka kawai shugaba ne na Amurka, gidajen Amurka ba nashi ba ne, dukiyarta ba tashi bace, motocin ba nashi ba ne, akwai masu su.
Kuma sanda Allah ga dama ya kore shi, zai kore shi, kamar yadda Allah ga dama kashi duniya bai sani ba, zai ɗauke shi bar da ba shi duniya bai sani ba. Da haka ba wai shi ba, duka duniya da mala'iku in sun haɗu ba su isa su canza ma Allah tsari ba, saboda lahu mulku samawati wal ard. Da haka 'yan Nijar, ku daina tada hankalinku, ayi Amerika tana can tana shawara, wane ne yana shawara, su haɗa ma da Iblis da Dujal in suka yi shawara da Yajuja wa Majuja, lokaci da Allah zai kare su. Allah bai gaya mana da Yajuja wa Majuja za su zo, ga Annabi Isa, ga Mahdi, amma ba za su iya muƙawama da su ba, amma kuma ba za su iya cin nasara ga Annabi Isa da Mahadin ba da sauran mumine ba. Ga su ba a iya jayayyar su kuma su rasa nasara. Ƙarshe Allah turo abin da bai kai ɗan adam bai kashe su. Kuma ƙa'ida ce ku sani, babu wata ƙasa a duniya face sai Allah ya hallaka ta kafin kiyama ta tashi. Wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati aw mu'adhibuha azaban shadida. Kana zalika fil kitabi masdura. Dole ka fara bayyana ai ta zo. To daman wannan ɗan rarar da za a yi tsakankanin bayyana ƙanana kafin manyan su zo, wannan ɗan lokacin da za a yi nan ne za a daƙile na daƙilewa, a kunyata na kunyatawa, mai samun lada ya samu. Dan kada a hutar da mai. Yawai in ka hutar rashin hankali, da Nijar lokacin take hutar da man ma rishin mai mi taɓa miya ma Nijar. Namu na shan nan shi ya yi amfanin mu ma da wanda ake kaiwa wajen. Kuma sannan wanda ya ce ba za a fitar da man ba, Nijar ce yake jaye da ta kwakwa wadda ta zuba kuɗin ta Cana. To ita kuma Cana ba wai wannan dan wuri da bai kai ba department ɗin murya. Ita bai nan dukan ta ba ta kai ba department ɗin murya. Wallahi dukan ta in ka haɗa department ɗin murya ta da wadda ta haɗa da magaran ta kaya da wannan, in ka tattala ta ta kai Benin yawa. To ba wai wannan firefe ne da ake da shi ba, da wannan bai wuce ba firefe. Wai ba shi ba, uwar gijin shi da ya ɗauke ta Allah, Amerika, da Allahn shi na bi wannan Faransa da Amerika, su ma ƙasƙance suke a gaban China, ana bin su bashi, ba sai su daƙile kasuwancin China ba. Kun ba su isa su yi fito na fito da China ba, kun ba su so mai makabala da China ba. Kuma zance da za su faɗa, ai an yi kaza, an yi kaza, za su sami gidadawa ne su gaya musu, amma ba zan samu mutane ba a zo a yi bayanin hujja sauye ba ni ƙwaryata. Ai Amurka ta taɓa yin magana ƙwaya ɗaya, ta ce China tana mamaye kasuwanni, abin nan ya akwai matsala a cikin shi. China ta ba da amsa ɗaya, aka gaza meja mata raddi har yau. China ta ce a'a, ya kamata da Amerika da Turai su san me suke faɗa, su san me suke yi. Ita China ba azzalima ba ce, ba ta zo ba ne ta kashe kowa ta raya kanta. Ta zo ne ta raya kanta, ta raya abokin harkarta. Suka ce shekaru 50 kuke tare da Afirka, kuna komai da su shekaru 50. Amma ƙasa ɗaya ce wannan Kenya, muka ɗan samu shekaru 15 zuwa 20 tare da ita. Yanzu a Afirka kaf babu ƙasar da ta kai China ci gaban masana'antu kaza da kaza da kaza da kaza. Kaga mu inda muke raya shi muke su su ji daɗi, mu mu ji daɗi. Ku kuma ku kama mu ƙasa ɗaya tak cikin 53 na Afirka da kuke tare da su, wadda ita wannan ƙasar ta ci gaba ba ta koma baya ba, ku kata shekaru 50 kuna tare da su. Babu. Ba dole a shiru ba? Yanzu bai bayyana ba akwai wani ɗan siyasa da zai ƙara mana wata ƙarya. In kai wanka ma kana jama'a burema ku gane mu masana, sai kamar kana tallata mana ku ne jahilan Nijar na ƙarshe, wawaye. Domin yanzu duk wani masanin Nijar ya rawar 'yan mata ta juya, na gaba ya koma baya. Yanzu an gano daƙiƙin jahili ne. Na rantse da Allah da Da ba taɓa yin lakwal da ya fi daɗi a ce yana da galma yana noma, ya hi moriya. Yanzu ya zama liability, ya zama expire, ya zama wannan nauyi kallun alan nasi, ya zama tsinanne, ya zama gwaiwa a jikin mai ita. Ya zama kureci, mugun abu kai yake ci. An yi walƙiya an gama ganewa, yanzu babu sauran bayani. Ashe dai 'yan siyasan nan da 'yan bokon nan ba wani abu da suka sa gaba illa daƙile al'umma su da wulaƙanta al'umma su da katalauci al'umma su, su kuma a ba su rashawa da cin hanci su rayu su mutu su je wuta. Kullu lahamin nabata bil haram fannaru aula bihi. Shikenan su mutu su je wuta. Bai iya sallah ba, bai iya azumi ba, bai da tauhidi, bai san Allah ba. Fala saddaka wala salla walakin
ولكن كذب وتولى.
Summa.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Aula laka fa aula.
لك فأولى.
Summa.
ثم أولى لك فأولى.
Ayahsabul insanu.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني تمنى؟ ثم كان علقة فخلق فسوى. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Alaysa zalika.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
To iya abin da suke fala saddaka wala salla. Domin idan da suna ɓoyo suna yaudara, to su yanzu turan da suka mai sun zo sun yi bayani. Idan kuka saurari bayanin shugaban Faransa Emmanuel Macron a Gabon, ya fallasa wannan abin. Ya ɗauka lallashi ne yake, ashe sai ya ƙara tona ma yaran shi asiri. Ya ce to mun sani yau shekaru 64 Afirka cutar kumiki. Mun gama kai da wasu tsiraru da kuka aihe su, kuka sha ruwan zahin banza, kuka sha goyon banza, kuka yi renan banza, kuka aihe ɗiyan banza, suka zama banzaye a cikinku. Lalle da su muka haɗa kai muka cuce ku, amma yanzu kyaman mun ga abin ya mana yawa, a dawo a zauna a daidaita lamarin nan mu sassauta. Yala mai cewa wannan turan suna taimakon mu, yanzu shi kanshi ya ce an yi cuta a sassauta. To kai banza, wa zai saurare ka? Kuma dama ya ce da wasu banzaye ne suke haɗa kai. Kamar yadda wani mai waƙa ke cewa a Afirka akwai wasu 'yan yunwa da suke karɓo kuɗi da yawa, rikici duka suke jayawa, ku tashi mahana su da gaugawa. Kaga akwai wasu 'yan yunwa, matsiyata ne, ba sa ƙoshi da suke karɓo kuɗi da yawa, rikici duka suke ta jawowa, to sai a tashi a hana su da gaugawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Yace in ka ji faɗa yau ya tashi, wasu baƙi ne ke kawo shi, dan sun ga alama sun tashi, haɗa kanmu suke daɗawa kishi, komi kan sa ya su kaushe shi. Daga kaga rigima ta tashi, wani ya koma yana cewa mu za mu ka hari, to wani baƙi ne suka kashi, sun ga za su tashi. An ce ma Faransa tashi, Amurka tashi, sai ta kira wannan, to ya ko kai ta waye. Kaga da wanda in ka ji faɗa yau ya tashi, wani mutumin ya faɗa ban saboda shekaru 30 ko 40, ya ce wasu baƙi ne ke kawo shi, dan sun ga alama sun tashi, haɗa kanmu suke daɗawa kishi, komi sa yi su watsai shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Da haka ya kamata ku zama masu hankali. An yi walƙiya an ga kowa. Ku dubi jawabin wani masani a Amurka. Ya tara jama'a yana musu conference. Ya ce ku sani ya ku Amurkawa da ku Turawa, mu muna rayuwa ne bisa Afirka ta baƙaƙen fata. Matuƙar suka waye, to mu za mu koma kamar su, su su koma kamar mu.
Don haka gurinmu da muka sa a gaba tun daga farko, duk wata ƙungiya da muka yi, ko Ɗinkin Duniya ko lakwal muka ga mun buɗe, ko kuɗi ko ga mun hudda, ko wata projet ko ga mun yi, ko wata ƙungiya ko ga mun yi, gaba ɗaya ƙungiyar tana wawantar da mutanen Afirka ne, ta maida su bayi, ta maida su cikin yunwa, mu sa rigima cikinsu. Su zama a ƙoshe, ba su yaƙi, suna zamna lahiya, to mu wulakantar mu ne. Da haka ku sani, ba wani magana cewa wai su ƙasa ne mu ƙasa ne. In su ƙasa ne mu ba ƙasa ba ne. Dama he in maida su, mun maida su ba ƙasa ba muke ƙasa. Duk in ku ji mun ce ɗan adam, muna nihin mu, su kuma muna nihin in an kashe su dabbobi ne. Ku sa wannan a kanku. Yanzu muna ya ce yanzu ina ganin ana neman ai wani garaje Afirka ta waye. To a haɗa kai da ƙarfi da ƙarfi a tabbatar da Afirka ta baƙaƙe ba ta waye ba. Kaga ya ƙara tona asirin iyan banza na cikin mu ko? Ashe duk wani mai takamai yayo ilimi, wani barista, wani kwamaran, wani wane ne, wani professor, wani doctor, wani wane ne, illa ɗan abin da Allah ya ma albarka wanda za ka ɗan cire, ka san ko a tandun kwalli akwai gabas. Duk watsewar Yahuda, Allah ce laisu sawa'an min ahli kitabi ummatun qa'imatun. Akwai wanda ba haka ba suke, amma wa qalilun ma hum wa kasirun minhum fasiquna. Kusan kashi 95 na 'yan bokonmu kansar ne, ƙwaƙwalwarsu ta riga ta mutu, tunaninsu ya ruɗe, hankalinsu ya gushe, sun zamanto yadda kasan dai Bul'amu ɗan Ba'ura, ga ilimi ga watsewa, ba abin da zai iya bayyanawa sai sharri. To ba su da abin da za su yi sai sharri. Yanzu lokacin wannan ilimi nasa ya yi expire, a nemi boko sabuwa wadda babu wancan education ɗin na Faransawa da na Amerika da na Ingila da na Portugal da na Jamus. Yanzu za a ji Faransanci, don in ba Faranshe ya zo a yi magana da shi, ba wai a ɗabi'antu da ɗabi'a Faransa ba, ko a ɗauki ba Faranshe wani ɗan adam. Yanzu za mu ɗauki ba Faranshe a matsayin shaiɗani. Kuma in ka ji harshen shaiɗani ba laifi ba ne, don in kun shaiɗanci don kai ya ma shaiɗanci. Haka za mu ji Ingilishi, don haka. Haka za mu koyi ayyuka, ba wai technology wannan ba boko ya kasu ba. Haba jama'a, wai me ya dame ku? Wa ya gaya muku boko suka kawo waɗannan ƙere-ƙere da ci gaban wannan? Kuna rishin hankali, kuna gidada, kuna yaba abin, kuna yin yabo ga inda babu, bai cancanta ai yabo ba. Wannan ilimi da kuka gan shi tun zamanin Annabi Adam Allah ya ba da shi. Kai da Allah karanta mana, wa allama da Adama al asma'a kullaha.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Mi mala'iku suka ce gaba ɗayansu?
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Allah ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha. Allah sanar da Annabi Adam al-asma'a, sunaye na abubuwan da za a yi a duniya, da yadda ake yin su, da abin da za su yi, da yadda ake sarrafa su, kullaha, gaba ɗayansu. Idan Annabi Adam ya zo, da ya zo yanzu misali, kaga dai ai ba a wani zamani zamani ba ko, idan da yau zai zo nan Damagaram, da ya zo kullum sai ya buɗe kwamfuta ce a wani ai a nan akwai kaza, babu kaza, da ja shi an sanar da ai abin da aka sanar da Annabi Adam ilimin alwala ne, ilimin sallah ne, na rabon gado ne, na azumi ne, babu ilimin addini a ciki ko ƙwaya ɗaya. Waɗannan abin da aka gwada mala'iku ilimin rayuwar duniya ne, tsantsar technology da 'yan boko suke takama da shi ne. Shi Annabi Adam shi aka sanar da kulla hadika. Wa ya sanar da shi? Al'allamul guyu. Kai kuma sanar da kai wani jahilin murakkab. Da kai da shi wa sani? Ya, to ta ina muka samu wannan ilimin muka? Mun same su ne ta harshen Annabi Adam. Kila kai wannan dan Annabi Adam ya gaya ma ɗaya, kila ya koya ma wanzamci, wancan ya koya mishi yin allura, wancan ya koya mishi noma, wancan ya koya mishi dasa itace, wancan ya koya mishi gyaran moto, wancan ya koya mishi gyaran mota.
Kenan kai in kauto iya mota ka sani. To shi kuma annabi Adam, wa allama Adam al-asma'a kullaha summa ardahum alal mala'ikati, sai Allah bujuro da waɗannan kayayyakin da su, ya ce to ku anbi'uni bi asma'i haula'i, ku bani labarin waɗannan sunayen wannan abu, domin ga ka'idar ilimi ba ka iya ba sarrafa wannan abin sai ka san me masu sunanta tukun. Baka ma san sunanta ba, ya ka taɓa ta? Haka ne? Farkon in an zo, me ake fara koya ma 'yan lakwal? Sunayen abubuwa. Wannan mai sunan shi, wannan dajaja ce, wannan kalbu ne, wannan himar ne, wannan asadi ne, wannan ba haka ba ne? To waɗannan sunayen sai ka san su, to kuma ka san me ake dawa. Doki, fars. Shine fars, eh, to me ake da shi? Ake hawa ake. To sannan yaya ake hawa? Sai a gwada maka sirdi ake. To ya ake sirdi? Kaza ne za a samu, a hada da kaza, a hada da kaza. To kuma an hada da kaza sai a yi kaka. To in suka haɗe ya a ɗora. To an ɗaura zai zauna, sai a ɗaure. Shi ma kaza da kaza za a sa a ɗaure. To sai a yi likafa inda za a taka ka hau sai ka zauna. To yanzu doki da sirdin shi da kayan adon shi. To aka ce doki, iya doki ka sani ko sunan ka sani, ya za a hau shi? Mota ya za a hauta? Me wannan? Bitas ce. To me wannan? Wannan birkin hannu ne. To me wannan? Kilmayar ne. Sai ka san shi, ka san me ake shi. To sai aka sanar da annabi Adam ababan, kuma aka gaya mishi aikinsu, sai aka ɗauko su aka gwada mala'iku, ce to ku ko sunayensu ma iya suna. Sai suka ce la ilman la, ba mu da ilimin waɗannan abubuwan, mun san su ba, mun san ba komai ne ba ɗaya da muka san sunan shi. Sai Allah ya ce ma annabi to kai gaya musu, kai ya ce musu to kun ga wannan sunanta waya, kuma a waye Infinix ce ita, a lokaci kaza a karni na kaza za a yi ta, wasu mutane ne za su yi amfani ta saboda kai sako, kuma a cikin ta akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Mala'iku suna haka, kana da baka ne. Ah, yanzu yanzu gashi dai ya san waɗannan abubuwa kuma yana ta ba da bayanai, ya zama professor ko ya zama? Sai da to ku yi sujada ku gaida babba. Ku kuna nema a kai ku duniya, kun ba ku san ba komai za ku je ku yi mi a duniya. To shi wannan masanin duniya shi zai da duniya. Kuma yanzu wannan takanuli ne dan kai baka da hankali, dan kai baka karatun Qur'ani, dan kai ba mai ilimi ba ne, dan kai shashasha ne. Kake tsammanin kawai Faransa wannan da makitatan da waɗannan ƴan Ingila su kare suka sani. Tun kan a aihi mai kera sabili balbe da faraci. Ka fahimci da wannan. Da haka yanzu an yi walƙiya, ɗan Nijar ya wuce ƙarya yanzu. Ya wuce wani ya zo ya kafa mishi kyamara, to yanzu jama'a ku tashi, kun ga abubuwa kasuwanci sun samu matsala. Ai wannan magana kana fara ya ce to wannan sakarai. Kai yanzu ya kamata ka yi zancen matsala wanda kai ne matsala. Ɗan Nijar ba ruwan shi da wannan. Ɗan Nijar yanzu abin da yake so, yana so ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa, ya kori maƙiyan shi, ya tabbatar da kayan shi a hannun shi. Aka ce da makaho an bashi, shi sai ya ƙi yarda an bashi, sai ya ga abin shi a hannun shi, ya saka a cikin aljihun shi, shine ke mulkin kayan shi, sai yadda yake so da abin shi, sannan zai yarda an bashi. Amma kawai an baka mulki, sa hannu a nan, an baka indifenda, ai baki ne shugabanku, ko kuka aihe shi, amma ya zo ya kawo muku wannan musiba, ya kawo muku wannan musiba. Ai an ba makaho ne ba a bashi ba, bai ji ba abin shi a hannun shi, bai saka a cikin aljihun shi ba, bare ya yi mulkin kayan shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai Allah yake cewa malam
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
da sauran. Huwa al-awwalu, Allah ɗin nan da komai ke mai tasbihi, komai ke mai tahmidi, kuma shine mai iko akan komai, kuma shine mai mallakar sammai da kasai da abin da ke cikin su. Huwa al-awwal, shine na farko, na farkon da bai da farko. Kamar yadda mai risala ke cewa laysa li awwaliyatihi ibtida'an, farkon shi batta da farko. Dan aka ce al-awwalu ba lawwal ba ne irin na diyanka da sanin shi, A'a. Kuma lawalin nan za a ce kaza ga watan kaza aka yi shi, ba haka ba ne. Ita al'awwaliya ta Allah ta sha bamban da al'awwaliya kowa, ta dace da Allah da matsayin shi, laysa kamithlihi shay'un. Shi yasa mai risala ke cewa laysa li awwaliyatihi ibtida'an, farkon shi bai da farko. Shi yasa manzon Allah da ya zo fassara wannan aya sai ya ce huwal awwalu, antal awwalu, kai ne na farko, allazi wannan da yake laisa shay'un qablahu, antal awwalu falaysa shay'un qablaka, kai ne na farkon da falaysa qablaka shay'un, ba kowa kafin ka. Domin inda da wani kafin Allah, da Allah zama halitta, fa ma ba kowa kafin Allah. Huwa al-akhiru, kuma shine na ƙarshe. Manzon Allah yake cewa wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un, kuma kai ne na ƙarshen da ba wani ƙarshe ga ƙarshenka, bayan ka ba ta da ƙarshe kai. Kenan an yi duniya ba kowa, yanzu da kowa, za a sake duniya ba kowa. Allah ne kadai, kuma za a koma Allah ne kadai. An gane ko? Sannan az-zahiru, Allah shine az-zahiru. Sai manzo Allah ke cewa falaisa fawqaka shay'un, babu wani abu sama da kai, domin gaba ɗaya halittar Allah ƙasar shi take. Halittar Allah gaba ɗayanta tana ƙasa da Allah. Babu wani halittar Allah kuma da ke sama da Allah ko yake tare da Allah. Shi yasa mai risala a cikin wannan ɗin shi, me yake da suna, muƙaddama ɗin shi, yake cewa shi Allah ba'in an khalqihi, ba haɗe ba yake da halittunsa, daban yake da su, su daban shi daban, ba a ma wuri ɗaya suke ba. Waɗannan da suke ce muku ai Allah yana cakuɗe da bayan shi, wannan ba ilimi ba ne, ba hankali ba ne, ba imani ba ne, hauka ne, jahilci ne, rashin imani ne. Kuma su ma sun gina shi ne don su mai da mutane 'yan iska. Akwai iskancin da suke so su ɗora kan wannan gabai. Da haka shi karatun ƙarshen shi nihayar shi iskanci ake kaiwa, shi kuma karatun musulunci nihayar shi kirki ake zama, imani da hankali yake kawowa. Shi kuma irin wancan karatun hauka da jahilci ke shi ne ƙarshen shi. Wa antal baɗin, kuma Allah kai ne wanda kake a ɓoye, falaisa dunaka shay'un, baccin kai babu wani abu da za a cewa yana da ikon kanshi ko ya cin kashin kanshi sai yadda ya ga dama, babu shi. Ko menene kake da iko a kanshi? Ba wai komi Allah ba ne, a'a, ba komi ba ne Allah, Allah ne kawai Allah, sauran bayi ko bayi ne. Wanda ya ce maka bayi dukkaninsa Allah ne, Allah ma bawa ne, to wannan samu wuri ka ajiye shi. Idan kana lissafin mutanen banza ka fara sa da shi ciki. Amma bayi daban, Allah daban, bayi halittarsa Allah ya yi, shi kuma Allah ba halittar shi aka yi ba, kuma bai da farko bai da ƙarshe. Da haka ba kuma mai ikon da zai huta daga ƙarƙashin hukuncin Ubangiji a ce ga wani baccin Allah da tasarrafi, babu shi. Da haka su gausu duk wannan zance ne, tatsuniya ce ta gizo da koki, ta zo mu ji ta. An yi ta mun ji mun san ƙarya aka yi, to shikenan ƙunƙurus kan kusu. Ba ya tashi ba, aka tatsuniya ake mata ko? To Allah sa mu gani. Sai Allah yake cewa me ƙarshen aya?
وهو بكل شيء عليم.
Wa huwa, shi Allah, bi kulli shay'in, ga dukkanin komai, komai fa ba wai wani abu ɗaya ba, alimun, masani ne. Allah ya san komai, Allah masani ne akan komai. Allah kai mana albarka. Akwai ɗan uwanmu Malam Sunusi Sanda. Wato Malam Sunusi Sanda yana daga cikin matasa malamai a wannan lokaci a yanzu, musamman a wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Ya daga cikin mahardatan Alƙur'ani, ya daga cikin kuma wanda suka gama karatunsu a jami'ar Islamiyya ta Sayi, ko ya daga cikin wanda har yanzu ake fafata da'awa da shi tun yana yaro. Daman shi a cikin da'awa aka haife shi kuma a ciki ya girma. Da haka shi irin wannan ma kara da ake ma bid'a ko shirka shi bai san ta ba, da ya taso ma an bubbuge shirka tana ƙasa. Bid'a lokacin shi daman naushi ake kai mata, bai ma san dan bid'a na da mutunci. Yawwa, to ya zo nan a bisa hanyar shi ta zuwa gida Maini, domin mazaunin ya Maini a haliyan. To kuma sai na ga shigowar wasu yanzu muna karatu, to sai nake cewa ya kamata ya gaisa da mutane ko da minti 2 ne a cikin ɗan hilin da ya rage. To shi yasa ka ga mun dakata tun masu kyamara ba su ce ba mu dakata. Akarmakallahu, tafaddal mashkuran. Ai Allah ta'ala ya sa mu dace. Mikro a hannunka. Bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Hayyaka Allah ya Sheikh. Bismillah. A ɗan yi wa jama'a bayani.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko muna gode ma Allah da ya sa mu musulmai, kuma a cikin musulmai ma Ahlus sunna. A cikin Ahlus sunna kuma ɗalibai masu karantar da sunna da kuma rusa bid'a. Wannan kyauta ne, baiwa ne daga Allah. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kuma na jima ina farin ciki sosai da karatuttukan malam. Amma yau farin cikin da na ji ban taɓa ji gare shi. Ba abin da za mu ce ma Malam Muktar illa Allah ya ƙara tsari da ɗaukaka. Gaskiya malam yana buƙatar addu'a sosai. Allah ya ƙara mishi lafiya da nisan kwanaki. Kuma Allah ya tsare shi daga makiya na waje da na cikin gida. Malam, mun gode, mun gode, mun gode. Sama da shekara 30 malam yana karantar da mu, yana waye mana kai. Duk abin da mutum 100 ya kamata su yi, malam yana yi. Don haka malam, Allah ya saka ma da aljanna. Kuma Allah ya sa albarka a bayanka. Gaskiya ba wani abu na tsaro ba. Kuma yin magana a irin wannan wuri dole sai an tsara. Musamman wannan malami na ne, Malam Bukar Taketa. Yana daga cikin malamai da suka koya mana Alƙur'ani a Gudumariya. Kuma wannan makaranta wanda ya assasa ta shine Malam Muktar. Malam Muktar ba yaya ba ne ko ba, kaka ne. Kaka ne cikin ilimi, kaka ne cikin da'awa. To kuma ɗan saƙo da nake so isar ma ɗan Nijar shine mu ci gaba da haƙuri kuma mu yi addu'a. Mu ci gaba da haƙuri, mu yi addu'a. Akwai wani hadisi ko in ce aka.
Na'am.
Aka ce Allah yana cewa, "Ya bani Adam, anta turidu wa ana uridu, wala yakunu illa ma uridu." Allah ne yake magana. Yace, ya kai ɗan Adam, kana da manufa, akwai abin da kake so ka yi. Wa ana uridu, ni ma Allah akwai abin da nake so in yi. Amma ka sani, in baka sani ba ka sani, in ka sani ka ƙara sani, wala yakunu illa ma uridu. Ba abin da zai faru sai abin da Allah yake so. Yace, idan sallamtani fi ma uridu, idan ka yarda, ka gamsu, ka miƙa wuya a cikin abin da ni Allah nake so, kafaituka fi ma turidu, to zan taimake ka a cikin abin da kake so. Yace, wa in lam tusallimni fi ma uridu, idan ka ce ba za ka miƙa wuya ba a cikin abin da nake so, to zan baka wahala cikin abin da kake so. Kuma a ƙarshe wala yakunu illa ma uridu.
Ba abin da zai tabbata sai abin da nake so ni Allah. Abin da Allah yake so shi zai faru. Misali, akwai wanda suka cika ƙasar nan cewa za su yi shekara 50 bisa mulki. Cewa muke Allah ne fa, amma da ƙyar suka yi shekara 13. Saboda me? Sun shiga hurumin Ubangiji ne. Babu wanda ya isa abin da yake so sai abin da Allah yake so. Don haka mu yi addu'a, addu'an nan mu yi ta yi. Maƙiyanmu na cikin gida wanda su ne barazana a gare mu, Allah mana maganin su. Duk wani wanda ke so ya ga mun wahala, mun kaskanta, hankalinmu ya rabu, ko kuma ya ga mun shiga juna ana yaƙe-yaƙe, Allah kada ka cika mishi burinsa.
Amin.
Allah ka ci gaba da ƙasƙantar da su, su dinga ganin abin da zai sa su cikin tension da baƙin ciki har kiyama.
Amin.
Da haka wannan shine kawai saƙona. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa albarka cikin duk abin da kuka yi. Kuma ina godiya sosai sosai da wannan karramawa da tashrifi da malamina kakana ya muni, ba dan na isa ba. Wallahi ni ba kowa ba ne gaban malam. Ni ba kowa ba ne gaban ɗan ƙaramin ƙaramin almajiri. Na ji daɗi sosai kuma Allah ya ba mu lada sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, jazakallahu khairan ya Sheikh. Alhamdulillah. To yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai sauran lokaci? Minti 5 ko? To sai mai addu'o'i kamar yadda malam yake cewa ai ta addu'o'i a gaba da haƙuri. Daman duk abubuwa ana cin nasara ne da haƙuri da kuma addu'o'i. Kuma addu'o'in musulmi suna tasiri, ba za su taɓewa a ƙasa ba. Babu wani musulmi da Allah zai ba shi ikon yin addu'a kuma Allah ya karɓa addu'ar shi. An gane ku?
Bayan sallar juma'a, bayan sallar magariba, akwai masallaci Masjidus Salam can bayan su za a gabatar da muhadara.
Bayan sallar Isha'i gobe.
magariba.
To kuma sanarwa, akwai Masjidin Salam go bayan Sonidep gobe bayan sallar magariba, magariba ko isha'i? Magariba ko? To akwai darasi da malam zai gabatar a can wancan Masjidin Salam din wanda ke bayan Sonidep. Ubangiji Allah kai mu lafiya. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ربنا بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة أمورنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة آوانا ومصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم عليك بكفرة الكافرين، اللهم عليك بفجرة الفاجرين، اللهم عليك بفرنسا وأعوانها، اللهم عليك بأمريكا وجنودها، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم دمرهم تدميرا. اللهم فعل بهم كما فعل بأصحاب الفيل، اللهم فعل بهم كما فعل بعاد وثمود وسائر الكفرة والملحدين يا رب العالمين. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم مزقهم كل ممزق ودمرهم تدميرا. اللهم يا ربنا يا إله الأولين والآخرين، يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، يا الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد كله كفوا أحد. اللهم توفنا مسلمين لك والحقنا بالصالحين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم لا حول لنا ولا قوة لنا إلا بك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.